Soyayya ba komai bace ta gaskiya ta asali sai ga soyayyar da aka nuna masoyin farko. Shine duk wanda ka fara so a farko a rayuwarka, to zai wahala hakka bar duniya ka ƙara ma wani irin wannan soyayyar. Ko miji ne, matar da ya fara nuna ma soyayya a rayuwar shi, zai wahala ya ƙara nuna ma wata soyayya irin wannan, sai dai ya kamanta ko ya kimanta. Mal hubbu illa lil habibil awwali. Kan manzilin, so da yara ka samu gida fil ardi, a bayan ƙasa, ya lafu fata, mutum ya saba da shi ya zauna, amma wa haninuhu abadan li awwali manzili, amma soyayya shi da ƙaunar shi har abada tana gidan da ya fara zama a rayuwar shi. Shine gidan da ka fara zama a rayuwarka, zaka ka fi son shi akan sabon gida. Unguwar da ka taso kai yarinta kai kaza, zaka fi son ta akan sabuwar unguwa. Shine atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban falighan fatamakkana. Soyayyar ta ya zo min kafin in san me soyayya. Fasadafa qalban, sai soyayyar ta ya dace da wata zuciya farigan wanda ba komai a cikinta, fatamakkana, sai ya kama zuciyata ya tabbata ya kasa ainihin fita. To duk wannan kamar yadda mai hikima kuma yake ƙara cewa yuradu min alqalbi nisyanikum wa ta'bat tibau ala an-naqili, cewa a zuciya tana son ta manta da ku, amma ɗabi'ar ta zuciya ta kasa ainihin mantawa da ku. Saboda idan soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shiga zuciyar mutum, to ba abin da zai iya fitar da ita. Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisin da Bukhari da Muslim da Imam Ahmad da Imam Al-Baghawi da Ibn Manda duka suka rawaito, Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Babu ɗayan ku wanda zai yi imani sai ne ya fi so na fiye da min walidihi, fiye da iyayen shi, waladihi da 'ya'yan shi, wan nasi ajma'in, da duk mutanen duniya gaba ɗaya. Sai ka fi son Annabi fiye da mahaifinka, fiye da mahaifiyarka, fiye da kowa. A ɗayan riwayar ta Bukhari shi kuma la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilaihi min walidihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin Muslim la yu'minu ahadukum hatta akuna habba min nafsihi. Ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya fi so na fiye da karan kanshi. Umar ibn Khattab ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya ma'aikin Allah ina son ka sai dai fiye da kana, na fi son kaina akan ka. Annabi ya ce hatta ɗana ya Umar, har yanzu Umar baka imani baka je ka ƙara shawara. Sai Umar ya dawo ya ce yanzu ya makin Allah ina son ka fiye da kowa a duniya kuma fiye da karan kaina, fiye da rayuwata. Annabi ya ce al'ana ya Umar, al'ana ya Umar, yanzu kai imani Umar, yanzu kai imani Umar. Wannan hadisi yana cikin sunan na Abi Dawud da Musnad na Imam Ahmad da kuma ainihin sharhu sunna na Imam al-Baghawi. Wa'annan suna nuna ƙauna da soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.